Masha Allah, Tinubu ya ba wa Ali Nuhu babban muƙami. Ko yanzu idan na samu miji aure zan yi, in ji Sadiya Haruna. Shugaban ƙasar Najeriya, Bola Ahmed Tinubu, ya gwangwaje jarumi Ali Nuhu da gawurtaccen muƙami a cikin gwamnatinsa, inda ya ba shi muƙamin shugaban hukumar fina-finai ta Najeriya gaba ɗaya rankatakaf, wato hukumar mai suna Nigerian Film Corporation. Wannan sanarwa dai ta muƙamin da aka bawa Ali Nuhu na shugaban hukumar fina-finai ta Najeriya, Nigerian Film Corporation (NFC). Sanarwar ta fito ne daga bakin mai magana da yawun shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, mai suna Ajuri Ngelale, inda ya faɗa a cikin sanarwar cewa a halin yanzu Ali Nuhu shine shugaban wannan hukuma, wato shine manajan darakta. Wannan sanarwa dai da ta fito daga bakin mai magana da yawun Tinubu, Ajuri Ngelale, ta tabbatar da cewa mutane 11 ne cif-cif suka samu mukamai daban-daban a ƙarƙashin masana'antar fasaha da al'adu, wanda Ali Nuhu yana daga cikin waɗannan mutane 11. Haka zalika kuma shugaban ƙasar na Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya naɗa tsohon editan adabi kuma tsohon ma'aikacin jaridar The Guardian a matsayin Darakta Janar na hukumar tace fina-finai ta ƙasa, wato NFVCB. A cikin sanarwar kuma shugaban ƙasa Tinubu ya gargaɗi waɗanda aka naɗa a ƙarƙashin wannan masana'anta akan cewa su mai da hankali su yi aiki tuƙuru a cikin jajircewa da kuma ƙwarewa, sannan su ƙara sanya ƙaunar Najeriya a cikin zukatansu domin ƙarfafa wannan sashe na ƙirƙira da kuma kyautata al'adu. Tuni dai murna da farin ciki suka karaɗe 'yan Kannywood akan wannan gagarumin matsayi da Ali Nuhu ya samu, inda daga ciki Sadiq Sani Sadiq ya yi wallafa ga kuma abin da ya rubuta. Alhamdulillah, Allah abin godiya. Tabbas wanga matsayi dole ne duk ɗan Kannywood zai yi alfahari da ita. Dole mu ƙara godiya ga Ubangiji, sannan kuma mu yi godiya ga wanga gwamnati ta Asiwaju da ta amince ta yarda mu ma 'ya'ya ne. Ina taya ka murna ranka ya daɗe. At Real Ali Nuhu. Ita ma dai jaruma Rahama Sadau ta taya Ali Nuhu murna ta wannan matsayi da ya samu, inda ta haɗa da wasu mutane guda biyu da su ma suka samu matsayi a ma'aikatar. Sai kuma jaruma Hadiza Gabon ita ma ta aika nata saƙon na taya murna zuwa ga Ali Nuhu, kamar inda ita ma muka ɗauko daga shafinta inda ta yi rubutu cewa ina taya ka murna baba, tabbas ka cancanta. Sai kuma aminin Ali Nuhu na hannun damarsa wanda tun suna yara suke tare, wato Abba Almustapha, wanda shine shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano a halin yanzu. Shi ma ga saƙonsa zuwa ga aminin nasa wato Ali Nuhu, inda Abba Almustapha ya ce, Alhamdulillah, ina taya abokina Ali Nuhu murnar wannan babban matsayi da Allah ya bashi na manajan darakta Nigerian Film Corporation. Ina addu'a Allah ya riƙa masa, ya dafa masa, ya yi masa jagora kuma ya sa albarka. Kannywood tana ƙara samun ɗaukaka. Sai godiya. To mu ma dai daga nan tashar sabuwar mujalla muna taya Ali Nuhu murna da fatan yadda ya karɓa lafiya, Allah ya sa ya gama lafiya. Wannan kenan. A wani labarin kuma, Sadiya Haruna matar G-Fresh ta sake ɓallo ruwa a wata magana da ta fitar. Sadiya Haruna, wadda kowa ya santa a matsayin matar Abubakar Ibrahim G-Fresh, ta fito da wata sabuwar magana da ta ba wa mutane mamaki, inda take cewa ko yanzu idan ta samu mijin aure, aurenta za ta yi, duk da cewa shi G-Fresh a ɓangarensa yana cewa shi dai bai sake ta ba, bai rabu da ita ba. Igiyar aurensa uku ce cif cif a kanta. Lallai fa wannan shi ake cewa cakwakiya iya cakwakiya, jagwal iya jagwal. Sadiya dai a cikin wannan bidiyon nata ta rubuta a saman bidiyon cewa wannan ce magana ta ƙarshe da za ta yi akan G-Fresh, ma'ana a nufinta daga yanzu ba za ta ƙara cewa komai ba dangane da al'amarin da ke faruwa tsakaninta da G-Fresh.
Masu cewa kar ka sake ta, kar ka sake ta, ka bar ta, ta ta yawo da aure a kanta, jahilai, I greet una, how una dey, una dey fine? Okay. Tun da iyayenku ba su kai ku makaranta ba, ba su gaya muku me aure ba, to ni bari in gaya muku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya raba aure ta hanyar kul'i, saboda macen ta zo ta same sa ta ce ya Rasulallah bana so, kuma ya raba shi ta hanyar kul'i. Idan ba ku san menene rabuwa ta hanyar kul'i ba, dogon bayani ne ban da wannan lokacin, ku je ku yi gogulin ko ku je ku tambaye malamanku. Manzon Allah da aka ce a raya sunnansa, Kuma aka zo aka ce masa ba a so, kuma ya raba aure ta hanyar kul'i. Balantane aure na da G Fresh, ku yi min tagging ɗin alkalin da bai isa ya raba auren nan ba in gani. That aside. Sannan na biyu, kai kuma mai zuwa mai sa musu magana a baki, matata, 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 matata tana yawo da igiya uku, matata. Jahili, how you dey? Kayi abin yana damun ka? Kana ce ina yawo da igiyan aure uku a kaina? To in ma da gaskiya ina yawo da igiya uku a kaina, ka ƙyale ni mana. Ba ni ba ne da zunubi, ba ni ba ne nake yawo da igiya uku. Idan na mutu kam, idan aka binne ni a kabari, zunubi na zai shafe ka ne? Ko uwar da ta kawo ni duniya zunubi na ba zai shafe ta balanta ne kai haɗuwan titi rabuwan titi. Kayi abin yana damun ka. In kai jahili ne, bari in baka satan ansa guda ɗaya. Ka je ka tambaye malamai, da ni da kai ka san kalman da ka furta min kafin nan ka kwashe sun karanka ka bar gidana. Ka je ka tambaye malamai, ka gaya musu gaskiya abin da ya faru. Eh, kar kai karya saboda ka san halin da kake ciki, saboda kai jahili ne. Ka je ka ce musu ga kalman da na gaya wa matata, kuma sannan ni na ɗauka kafana na bar gidanta da kaina. Sannan kuma muna gari ɗaya, garin Kano, ni da matata ko da kafa ina iya in je gidanta, amma kuma mun fi wata 6 ba mu haɗu ba. Don Allah malam, ya makoman aurenmu yake? Kawai abin da za ka yi min kenan. Das na biyu. Na uku, mutane na na ƙwarai, shame dey catch me, ku yi haƙuri, na tuba, na daina. Alhamdulillah, yau ko uwata da ubana sun bar duniya, ba zan fasa godiya Allah ba, saboda Allah ya haɗa ni da mutanen ƙwarai da zan yi abu su ce min sayyada bari kuma in bari. Yau da safe wani uban gidana still da ya ce eh, ya ga video na da na ba da haƙuri kuma na ce na bari, amma still baya son dinga involving din kaina abin nan, sai na je na goge. Ya sa ni goge kuma I have no option, na goge saboda ina respecting din shi, kuma ya kai in gaya min. G Fresh, kai baka da mafaɗi, da kana da mafaɗi da kai min ɗaya ba za ka kuma min na biyu ba. Allah ya ji kanka ya gafarta maka tun kafin ka mutu, amma wallahi baka da mafaɗi. NEPA sun ɗauke wuta, amma I will still continue with the video. Sannan kuma masu zagi na akan case ɗin G Fresh, na ɗauke ku a matsayin jahilai. Kusa me yasa na ɗauke ku a matsayin jahilai? Saboda jahili ne kaɗai bai san komai ba, he will just jump into conclusion. Sannan na biyu, bana kallon laifin ku, G Fresh ne ya kawo muku zancen, amma in kuna da hankali, in ku ba jahilai ba, bai kamata ku shiga abin da ba ku sani ba. Shin da ya kawo muku zancen ma bai karasar muku ba, amma kawai sai kuka shiga case mu, babu damuwa. Sannan kuma masu cewa don uwarka G Fresh ka rabu da ita mana, yar bura uba, ƙazamiya, yar iska, me take da shi, waye, ba masoyar Annabi ba ne, ba sayyada ba ne, ga mata da yawa suna bin ka, bara ka je ka aure su ba, don uwarta waye ita? To ina so ku sani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da ya zagi iyaye wani kai tsaye kuma mai shi bai rama ba, to tamkar iyayensa ya zaga. To sai a koma a je a ba ma tsoho da tsohuwa haƙuri. Yauwa, dan ni ba uwata kuke zagi ba. Sannan kuma kun san me kuke burge ni a cikin wannan abun? Ai kamun Allah ne. G Fresh ba zai iya rabuwa da ni ba, ya rabu da ni amma yayi nadama. Allah ne ya kama shi. Macen da ka zaga, ka tara karuwa da yan daudu, kullum kake zaginta, kake zaginta, to me za ka yi da ita? Rabuwa, ka rabu da ita mana, ga mata da yawa kamar yadda ake ce suna son ka. Idan akwai macen da za ta iya ta buga ƙirji irin Sayyada Sadiya Haruna, mai sana'a, mai komin, yarinya son kowa kin wanda ya rasa, ka je ka samu wannan mace mana ka aura. Kamun Allah ne. Kuma na ce ba na son ka, ka rabu da ni. Macen da ba ta son ka, me za ka yi da ita? Ba abin da za ka yi da ita. Ba na son ka, ka yi haƙuri ka rabu da ni. Sannan kuma kotun da kake ce ana kotu, ana kotu, za a je kotu, za a je kotu, waye waye, in ma ba ku sani ba, this is the first time da zan faɗa wani sirrin mu, saboda duk wani maganganun da nake a social media ban taba ka sirrin mu ba. Abin da ya kawo ne yake muku ƙarya, ni kuma ina zuwa ina warware. Na san jahilai ba za su fahimce ni ba kamar yadda ba su fahimce ni ba, amma masu ilimi da yawa wa'anda ma ba sa liking, ba sa comment, suna kallon movement ɗin mu, sun san da cewa eh, sun san gaskiya, sun san ƙarya. Yauwa, ya furta min kalman da ya raba aure tsakanina ni da shi ne yayi nadama. Shi yasa ya zo social media yana ta wage baki yana matata matata, saboda jahilai Kar su fuskanci abin su ta tsine mu a ce da aurenta tana kaza, da aure na ina kaza. Kotun da na kai ka, ni ban kai ka dan ka sake ni ba. Na kai ka kotu ne saboda a rubuta min takarda na a rubuce. Amma maganar zancen aure, ni ba matanka ba ne. Kuma ko a yanzu na samu mashinshini sai na yi aure. Idan ka kai shege, sai ka zo ka kai mijin da ya aure ni kotu, ka ce ya aure maka mata. Rantsuwa da Kur'ani ne kaɗai zai raba wannan abin. Sai a kira ni in dafa Kur'ani, kai ma ka dafa Kur'ani. Sannan na ce na bar maganan, kuma na bari ne. Wannan magana na zo in yi last warning ne na biyu. Kar ka gambarin kara, kun san an ɗauke mana wuta ina magana. Barin kara haska fuska na mai kyau. Kana ji? Kar ka bar ni in zo maka a karo na biyu. Da ni da kai dukkan ba zai mana kyau ba. Kar ka bari. Kar ka bari. Kar ka bari in zo maka a na biyu. Na gan kana wani haukanka saboda an ce min in daina, kuma ka san na ce idan na bar abu na bari, idan na ce zan yi zan yi. Shine ka zo kana kare kanka, kana wani waye waye, har kana cewa wai ni na zo na sa hoton ɗakin jikokin babarka. Uwarka tana kabari, kai G Fresh ka kai shege. Uwarka tana kabari baka bar mata sharri ba. Uwarka tana kabari baka bar mata sharri ba. To na rantse da Allah, na rantse da ɗakin kaban da na taɓa yafi a irga. Wallahi ban san uwarsa ba. Kuma wallahi sanda muka haɗu da shi, wallahi uwarsa ta rasu. Wallahi a azumi muka haɗu da G Fresh. Azumin karku kai da nisa, azumin 2023, a lokacin da za mu kai azumi na 13, ba zan taɓa manta ba. Azumi na 13 a azumi muka haɗu da shi. Wallahi ban san shi ba. A wannan bola na ɗauke shi mu rufa wa kanmu asiri. Amma da ke bai rabu da iyayensa lafiya ba, most especially uwarsa, bai rabu da uwarsa lafiya ba sai abin da ya gani. Saboda uwar tana gadon asibiti ma bai ma san tana gurin ba. Bai rabu da ita lafiya ba sai abin da ya gani. Allah sarki, dan kuka mai jaza uwarsa zagi, haka ake faɗa ba. Uwar naka ma tana kabari baka bar mata sharri ba. To ai sharrin nan ma yayi girma G Fresh, kana ƙoƙarin kare kanka ne amma kuma ka kare bankaɗa kanka. To let's azan a ce wancan gidan babarka ne. G Fresh, are you not old enough to go and hustle and take good care of your family and yourself? Kai ba abun kunya ba ne? Ka zama jobless mutum, ka zama bala'i ma iyayenka har suka bar duniya ba su ci moriyanka ba. Kana 42 a duniya, kana da shekaru 42 a duniya, eh, har iyayenka suka bar duniya. Kai ne zaka kula da su ko su za su kula da kai? Kai ne zaka kula da su ko su za su kula da kai? Kai yanzu ba abun kunya ba ne wai ka zo ka kare kanka. Ɗakinsa ne fa jama'a. Ɗakinsa ne. Wani ne na kalla a comment section ya ce, "Is your room, I can see it in your face." Na yi dariya har da tusa. Ɗakinsa ne fa, amma shi da a yi looking down on him, gwamma a yi looking down ma uwarsa da take kabari. Wa iyazu billah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masibati. Allah ka raba mu da mummunan kaddara. Jama'a, muna forgive me o. Na marry I marry o. I no care anybody o. Abeg, muna forgive me. Na marry I marry. I no care anybody. I no care. I no care. I no care anybody o. Eh, na marry I do o. Kuma na ce I no dey do again o.
To sai dai wasu da dama ba su ji daɗin irin waɗannan munanan kalamai na Sadiya Haruna ba. Haka ne ma ya sa wani bawan Allah ya fito ya mata wankin babban bargo, irin wanda watakila ba a taɓa mata irinsa ba. Bari ku ji saƙon da wannan bawan Allah ya aika mata, musamman akan wannan magana da take yi.
You are very stupid, you are useless, Sadiya, dan uban babanki. Shegiya daƙiƙiya jaka kawai. Kin fito kina magana kina zagin iyayenmu ko? Iyayenmu ba su kai mu makaranta ba. Dalili na farko kenan da yasa zan tanka miki. Saboda na taɓa fitowa na yi magana akan matarku, ke da G-Fresh. Kuma ba wasu maganganun banza na faɗa ba. Duk wanda ya duba ƙasashen videos ina zai ga maganan da nai cewa ne ku ji tsoron Allah ku gyara, inda aure ku koma ku ci gaba da zaman auren ku, in babu ku rabu, saboda wannan abin kamar kuna wasa da sunnar manzan Allah ne. Shine zaki fito kina zagin mutane da yake ke dabba ce da kikiya ce, baki san me kike yi ba. You can't dey speak broken English, useless human being, shameless human being, banza jaka kawai.
Ne ko ba ciko ba? Ciko ne ko ba ciko ba?
It's real or it's not real?
It's real.
Is it soft or it's not soft?
Soft. Soft.
Is it attractive or it's not?
It's attractive.
Very good.
Ba time, ba time. Kowa ya tuba na wuya. Ba lada.
A hakan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a hakan kike sayyada? Wannan ya bata mutuntun masu suna sayyada ne. Banza yar akuya kawai wadda baki san me kike yi ba. Wallahi al'azimu Sadiya, ke ce iyayenki ba su kai ki makaranta ba. Idan ma iyayenki sun kai ki makaranta, kin ci amanar iyayenki, kin yaudare su da sunan cewar kina da tarbiyya, kina da ilimi, amma ba komai a cikin kanki. Gaba ɗayanki ke dabba ce, baki san me kike yi ba. Wai a haka, dan Allah dan Annabi jama'a ku duba, wai uwa ce a haka. Na ga wani bidiyon ki da kike sawa yaron ki albarka zai je makaranta. Wallahi azimu ki rubuta ki ajiye, bana duba, amma wannan abun a rubuce ki. Wannan cin mutuncin da kika fito kina yi da sunan musulma, daga an taba ki kice ke masoyiyar Annabi ce, haka annabin ya koyar? Ba hijabi a jikinki, kin fito tsakiyar maza. Is it soft or no soft? Is it real or no real? Can you imagine? Na no get sense. You don't know what you are doing. Baki san me kike yi ba Sadiya. Wallahi azimu baki san me yake miki ciwo ba. Wannan dan naki da kika fito kina sawa albarka yau kika dora shi a social media ko, to irin wannan abubuwan da kika fito kina yi, kina murgudan murgudan duwawu, kina surutun banza, wallahi azimu a kwana a tashi bar dan nan ya girma, sai abokanansa sun zo suna goranta mai da wannan abubuwan da ke yi. Wannan yaron sai ya buɗi baki a gaban ki ya ce miki Allah ya isa, sai ya tsine miki albarka. Ki rubuta ki ajiye, zaki ce na faɗa miki. Wallahi ɗanki ne, ke kika haife shi da ke kika haife shi da cikin ki ko, amma a kwana a tashi akwai ran da zamu wayi gari sai kin ɗora hannu a kai kina cewa kin shiga uku, ranar da abun ba zai miki amfani ba. Banza, dabba da ƙiƙiya. Sannan ba za mu daina faɗa ba, kuna wasa da sunnar ma'aiki, kuna wasa da sunnar fiyayyen halitta. Don wannan abubuwan duk da sunan aure kuka fito kuna wannan dabbancin, daga ke har G-Fresh ɗin ba wanda na cire hula. Duka wannan abin da kuke da sunan aure ne. Lokacin da kuke balaja uku kuke kwaltan ku kafin ku yi aure, kun ga wani ya fito ya muku magana? Igiyar auren nan da ke tsakaninku ne. Ki sa abin a kotu mana, ki ce yana bibiyan ki da sunan aure, a raba, ki ga in wani zai ƙara fitowa ya magana tsakaninku. Ku sa abin a kotu, ku nuna wa duniya yadda kuka yi aure, mu ga kashe auren ya fito fili, ba wannan igiyar auren a tsakaninku, ba wanda zai ƙara bibiyan ku yana muku magana. Amma da sunan aure kuna cin mutuncin sunnar Annabi, ba za mu ja baki mai shiru ba. Dan uwarki, ko baki gane ba, kina da bakin da zaki zagi iyayen wasu. Dan uban babanki kina tunanin mu za mu ja baki mai shiru ne saboda muna tsoron ki? Nawa kike da shi Sadiya? Kina fama da wasu shaguna tsugul tsugul a nan a can. Shine arzikin naki da kike da izzar da zaki fito ki zagi iyayenmu? Mu ba za mu rama ba saboda kuna wasa da sunnar ma'aiki, mun fito mun yi magana, shine kike da bakin da zaki fito ki zage mu? Allah ya tsine miki idan kin fasa Sadiya, ba kya ƙaunar Allah da ya halicce ki. Yar wahala kawai.